Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya da yabo su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana wanda za mu bayyana abubuwan da a cikinmu game da takarar da muka yi ta mu shiga cikin kantomomi waɗanda za a yi a jihar Zamfara na Gusau Local Government. To Allah maɗaukakin sarki ya yi abin da ya yi, kuma Allah maɗaukakin sarki baya kuskure. Sannan kuma abin da a cika imani, duk abin da Allah ya yi da mai kyau da mara kyau ga mutum, to Allah ya sa dole ka anshe shi, ka ɗauke shi, don ƙaddara mai kyau da mara kyau duk daga gare shi suke. To cika imani da tauhidi, to abin da yake duk abin da ake ciki, to sai ka karɓa kuma ka gode ma Allah. Don Allah ya ce mahi yawan lokuta kuna son abu alhali ba alheri gare ku, ba alheri ba ne gare ku. Mahi yawan lokuta kuna ƙin abu alhali shi a alheri gare ku. Allah ya ce ni ni sani, ku ba ku sani ba. To mun yarda da sanin da Allah ya muna na cewa can gaba ga abin da za a faruwa. Mun yarda da abin da Allah ya yi, kuma mun ɗauki kaddara, kuma mun yarda mu ba mu sani ba, kuma mun yarda shi ya sani. Sannan na biyu, ina son cikin wannan yanayi da ake ciki, na san akwai wasu manya waɗanda suka bani goyon baya kamar wata 3 da suka wuce. Lun lokacin da aka zo aka yi magana, sai su ce abin da a daidai a sa Tanimu Mada ga kantoma na Gusau Local Government, kuma manya ne waɗanda ba sai na faɗi sunansu nan ba. To ina miƙa godiya ta gare su, Allah ya saka musu da dukkan mahihicin alheri, Allah ya gyara bayan su, kuma Ubangiji Allah ya yi mana mahita da mu da su gaba ɗaya. Akwai manya waɗanda suka goyi bayan mu kuma da yawa, waɗanda ke ba sai na faɗi sunayen su nan ba. Sannan muna son mu yi godiya ga abokan gwagwarmayar mu waɗanda suka taimake mu, suka yi mana addu'a, suka ba mu goyon baya. Samari ne, mata ne, dattijai ne, ƙanana ne, manya ne, malamai ne, masu addu'o'i ne da sauransu. Muna miƙa godiya gare su waɗanda suke sun taya mu gwagwarmaya. Sannan muna kira gare su, gwagwarmaya ba ta ƙare ba, sai an yi addu'o'i, sai an yi abin da ya kamata a yi, sai an yi addu'a, an ba da goyon baya, an ba gwamnati goyon baya, an ba Dauda goyon baya, har lokacin da Allah ya kai shi ga nasara ta yi, kahin ya ce wani ya zo ya gade shi a cikin wannan jiha. A mu abin da muka yi game da wannan abin da ake ciki yanzu, mun yadda da abin da Allah ya yi, kuma mutane su sani babu mai laihi gare mu. Duk Zamfara gaba ɗai, zama na ban samu kantoman Gusau Local Government ba, ni babu mai laihi gare ni. Don in nice akwai mai laihi gare ni, to na haɓa Allah. To kuma na fara yaƙi kenan. In nice wani da laihi, wani da laihi, wani da laihi, to na fara yaƙi da Allah. To ni sanin Allah ka yi, don kullum sai mun karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. To in mun ka ce yanzu wani na da laihi, to ina waccan kullu shay'in qadirun mun ka azata? To ashe wanga zama ni ban samu kantoma ba, to ya hita cikin wannan kullu? Bai hita ba. Saboda haka shi ad kullu shay'in qadirun. Saboda haka nan muke, nan muka tabbata, kuma mun yarda da haka nan, kuma shi muka aiki da shi, kuma nan muke. Sannan muna fata alheri ga gwamnatin jihar Zamfara. Duk yadda al'amari ya kasance, ba ƙiyayya ta sa an ka ce a cire ni daga cikin 'yan takarar kantoma a ce ni ban samu ba. Wanda an ka sa ba don an hiso nai an ka sa shi ba. Saboda haka ni ina godiya ga gwamnatin jihar Zamfara, har ma a ce duk.